A Duniya Ne, episode na 10, episode 10. To tun a lokacin idan an taso daga makaranta, Alhaji Akilu ya ce ya ringa zuwa kasuwa gurinsa yana taya shi zama. Kabir jarumi ne mara tsoro kuma mai ƙwazo, baya da wasa ko kaɗan, don haka duk abin da ya sa a gaba yana yin sane da gaske. A lokacin duka shekarunsa 24 a duniya, amma akwai ƙoƙari da dogon tsinkayi. Zuwan su kasuwa ya fara kawo ci gaba sosai, don Kabir na da baiwa ta nasibi wanda duk abin da ya taɓa Allah kan sauƙaƙa shi. Babu wata shakka Alhaji Aƙilu ke sakarwa Kabir komai, domin dama duka yaran nasa ‘'ya'yan ‘'yan uwa ne da na abokan arziki. Kantuna wajen 10 ke gare shi a kasuwa, kowane kuma ana harkar kuɗi sosai. Sai dai kamar yadda aka sani, idan irin haka ta faru sai a hankali, dole a samu ana cuwa-cuwa da cutar Ubangida idan aka sami shugabannin gurin ɓata gari. Alhaji Biliya shine kana Alhaji Aƙilu da yake binsa, kuma shine manaja, shi ke kula da duk wasu harkokin shaguna Alhaji. Mutum ne mafaɗaci, maƙetaci, don kowa tsoronsa yake ji kada ya kore shi. Yana wadaƙa da dukiyar Alhaji son ransa, saboda ganin shi ne shaƙiƙinsa a duk kasuwar, tunda baya da ɗako jika, duk wanda suke gurin alfarma suke ci, shi da yake ɗan uwansa shi ne ya kamata ya ci dukiyarsa. Ya yi aure a ciki, ya ja wani kason a ɓoye yana wani bizines ɗin ba tare da sanin Alhaji Aƙilu ba, don Alhaji Aƙilu baya da mugunta ko sanya ido, ya sakar wa yaransa sosai. Alhaji Biliya ne kawai matsalarsu, don ko Alhaji ya sanya hannu a baiwa wani taimako a cikin yaran idan buƙata ta taso gida ko karatu, sai Alhaji Biliya ya ga dama zai bayar, ko kuma ya raba abin da za a bayar biyu, ya ba da rabi ya ɗora rabi a aljihunsa. Babu damar mutum ya yi ƙorafi saboda tsoron Alhaji Biliya. A hankali a hankali, yau da gobe, har Alhaji Aƙilu ya fara gano shi, domin akwai lokacin da azumi ya kama, kamar yadda Alhaji Aƙilu ke fitar da kayan abinci mota mota ana rabawa al'ummar musulmi. 5 ga azumi ya zo ya baiwa Alhaji Biliya umarnin abin da za a fitar da irin rabon da za a yi. A ƙa'ida kowane yaro na shagon za a bashi na 'yan sashen su, shine zai je ya raba, kuma duk ta hannun Alhaji Biliya. Amma a wannan shekarar sai ya ƙi. A maimakon haka ma sai ya raba kayan gida biyu, ya bayar da rabi amintaccensa a shagon, wato Lawal, wanda tare suke komai, da duk wanda ke son ci gaban zamansa a gurin dole bi tsarin da Alhaji Biliya ya shimfiɗa. Sai da ya tabbatar an fitar da kayan, sai ya ɗebo wanda ya ga dama ya baiwa iya waɗanda ya so. Kowa na kallon abin da ya faru ana cike da al'ajabin rashin tsoron Allah irin nasa. Banda haka, wata irin wannan na alfarma wanda kowa ke son aikata alheri da yin sadaka da kyauta don samun rabauta, amma shi Alhaji Biliya an bayar amma ya raba ɗin yake ganin ƙyashi. A wannan lokacin kowa ya san Alhaji Biliya ya yi almundahana, sai dai babu ikon magana illa tsegumi da wasu daga cikin yaran ke yi. Hankalin Alhaji Biliya a kwance, saboda ya san Alhaji Akilo a ranar zai ɗaga Saudiya ya tura kaya, za a fitar masa da su a kawo masa kuɗinsu. Aikuwa sai aka yi rashin sa'a, a lokacin tafiyar su Alhaji Aƙilu ba yiwu ba, don sun sanya ran za a kira su. To a safiyar ranar ya fito zai iso kasuwa, ya haɗu da ƙatuwar mota ta kamfaninsa cike da kaya. Ba shiri ya yi saurin sanya direban sai ya je ya tsayar da motar, cike da mamakin inda za a je da kaya irin haka. Ai kuwa dai Lawal na ganin mai gida da kansa gabansa ya faɗi, don shi ne zai fita da kayan. Gumi ya karyo masa. Alhaji Aƙilu ya cika da mamaki don ganin yadda rashin gaskiya ta bayyana ƙarara a idanunsa. Sai hau kame kame. A take Alhaji ya ce su juyo shi da kayan a mayar da su, kuma su same shi a gida shi da Alhaji Biliya. Sannan Alhaji Aƙilu ya juya gida cike da al'ajabin abin da ya faru. Labarin ya firgita Alhaji Biliya matuƙa, babu yadda ya iya. Tile zai iso gidan Alhaji shi da Lawal, yayin da yaran Alhaji hakan ya yi musu daɗi matuƙa, domin an ce rana dubu ta ɓarawo ɗaya ta mai kaya. Yau asirin Alhaji Biliya ya tonu. A ƙaton falon Alhaji Akilu suka zauna, Alhaji Biliya kai ƙasa cikin kunya. Alhaji Akilu ya dube shi, ban ji daɗi ba Biliya, ko kusa ban ji daɗi da abin da na same ka ka aikata ba. Me ya kai ka biye wa sheɗan ka tura kanka cikin abin da zai cutar da kai? Yanzu ashe idan dukiyan nan taka ce ba za ka yi taimako ba? Eh, Biliya, me ya amfanin dukiyar da za ka amfana da ita kai kaɗai? Abin da fa ka bayar shine rabonka na lahira. Wannan kaya ba naka ba ne, me su ya bayar a raba wa al'umma, kai kuma ka ce a'a, ka zo da naka son zuciyar. Yanzu idan ka ci kuɗin nan ka san me ka ci wa kanka kuwa? Ban san tsawon lokacin da ka ɗauka kana aikata haka ba. Biliya, kai ɗan uwana ne da na ɗauki amana na baka, to me yasa kake ƙoƙarin cin amana ta? Wannan sam ba hali mai kyau ba ne. Biliya, me yasa? Alhaji Biliya cikin nauyi ya ce, a yi min afuwa Alhaji, wallahi ni ma ba halina ba ne, kuma ban taɓa kwatantawa ba sai a wannan karon, kuma sharrin shaiɗan ne. A yi min afuwa, insha Allahu hakan ba za ta kuma faruwa ba. Alhaji Aƙilu ya gyaɗa kai, ita zuciya mugun nama ce, duk wanda ya biye mata ba shakka za ta kai shi ta baro. Sannan shaiɗan maƙinmu ne, yana nan yana kai kawo a tsakaninmu. Ko yaya ga za a yi aikin alheri baya son sa, saboda haka a kullum mu ringa neman tsari da shi. Ka kula Biliya, ba na son na sake kama ka da laifi makamancin wannan. Yanzu idan kai da kake ɗan uwana ka cuce ni, to wanda ya zo daga waje fa? Ga misali nan, ya juya gun Lawal. Ka haɗa baki da Lawal, ka nuna masa cuta abu ce mai kyau. Da zarar ya samu dama shi ma zai ce zai gwada, tun da kai ma ya ga kana yi. Duk abin da aka same shi ba ta hanyar halak ba, wallahi masifa ce da bala'i, wanda mutum zai iya dana sanin cinsa a ranar lahira. Don haka ina horonka da tsayawa gaskiya ɗaya, domin ba a taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai ƙarya. Don haka ka kula, ka zama mai horo da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. Amma hakan ba za ta samu ba sai kai ma ka kori shaiɗan, ka tsarkake zuciyarka. Alhaji Biliya ya sake dukar da kai, a yi min abuwa Alhaji, insha Allah wannan shine na farko kuma na ƙarshe. Lawal ma ya yi ƙasa da kai, a yi mana abuwa yallaɓai, sharrin shaiɗan ne. Alhaji Akilu ya ja numfashi, to Allah ya tsare mana imaninmu, ya kare mu daga sharrin shaiɗan. Sai a yi ƙoƙari a yi rabon kamar yadda aka saba. Duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Kuna iya tafiya. Jiki a salube suka fita cikin kunya. Alhaji lumshi ido, ransa babu daɗi. Kama Alhaji Biliya da yi da irin wannan cutar ya yi masa ciwo matuƙa, baya son cin amana ko rashin gaskiya. Ya riƙe ɗan uwansa da zuciya ɗaya, ya ɗora shi bisa dukiyarsa, kasancewar Allah bai ba shi haihuwa ba, amma zuwa yanzu ya fara kokwanto a game da Alhaji Biliya. Anya zai iya riƙe masa amana kuwa? Ya ji idan sai ya ci ko da ƙwalla ta tausayin kansa. Rashin ɗa akwai ciwo. Wannan yasa Alhaji Aƙilu ƙara ɗora muradi a kan Kabir, saboda ya amince da shi 100%. To, fara zuwan Kabir kasuwa ko kusa bai yi wa Alhaji Biliya daɗi ba, domin ya san yaron, ya san ubansa, ya kuma san yadda Alhaji Aƙilu ke girmama Alhaji Suleiman. Sai kuma gashi ya ga irin kulawar da Alhaji ke baiwa Kabir, ko shi da suka fito ciki ɗaya baya bashi. Bayan wannan ma, ya ga alamun yaron na daban ne, da ƙyar ne idan zai iya sarrafa shi kamar yadda yake sarrafa sauran yaransu. Saboda haka tun a lokacin ya tsane shi don daina siyar Alhaji Aƙilu tuni ta birwa, kusan ma a lokacin da ya masa da ya tashi tafiya ya karkaɗe masa a basa ya fice. A ganinsa idan bai ci ba a banza wasu fa za su ci, shi da ba shi da magaji, idan shi ɗan uwansa bai yi wadaƙa da dukiyarsa ba to waye zai? Amma matuƙa ya canza taku don gudun kada Alhaji ya sake kama shi da laifi, don ma ya san yayan nasa mai haƙuri da kawar da kai ne kuma bai da sanya ido, amma dai ko kusa bai yarda da cuta ko rashin gaskiya ba. To saboda karatu zuwan Kabir kasuwa ba kullum ba ne, sai ranar da ba sa da lacca ko ranar da ba su makarantar ko idan an yi hutu, amma duk da haka dole ne a sallame shi inda ya je.
Ko da kuwa da yammaci ya je idan ya zarto daga makaranta. Babu yadda Alhaji Biliya ya iya, dole yake bashi, amma fa ba yadda aka ce ba. To shi ma Kabir tun fara zuwansa sai ji sam hankalinsa bai kwanta da Alhaji Biliya ba, bai san dalili ba tunda ba daɗewa suka yi tare ba, amma a hankali ya fara jin wasu daga cikin halayensa daga bakin sauran yaran kantin. Sosai ya ji tausayin Alhaji Aƙilu ganin yadda Ubangiji bai ba shi haihuwa ba, kuma gashi bai sa'ar ɗan uwa ba. Kabir mutum ne mai alheri da kyauta, don haka ne duk abin da ya samu zai kawo gidansu, na mahaifiyarsa daban, na uwar riƙonsa daban, sannan na Hajiya Atine daban, wadda kwata-kwata ta tsani yaron ganin yadda lokaci guda yake nema ya zamo mutum, ya daɗa gogewa da wayewa, duk wata ɗawainiyar karatunsa Alhaji Aƙilu ne. A lokacin mahaifiyarsu Hajiya Binta ta kwanta rashin lafiya, ciwon hanta ya sanya ta a gaba. Da farko dai ba a yi zaton ita ba ce, aka shiga ɗirka mata magungunan gargajiya na shawara, sai da ciwo ya yi ƙarfi aka je asibiti aka gano hanta ce. To fa tun daga lokacin yau da lafiya gobe babu, ta kwanta a asibiti ta fito, kowa hankalinsa a tashe yake, musamman 'ya'yanta, balle fa Kabir, don har Na'ima da ke gidan aure ta fi shi natsuwa. A lokacin haihuwar ta biyu, hatta Hajiya Aishatu ba ta da natsuwa, dama ita ce mai jinya, don kuwa Hajiya Binta macen arziki ce, tun da zaman aure ya haɗa su ba su ko taɓa sa'insa ba, domin haƙuri da haƙuri ne ya haɗu, balle mai gidan da duk cikin matan nasa ya fi son Hajiya Binta. Ita ce matarsa tun ladan noma, sannan ita ce uwar 'ya'yansa manya, ga ɗimbin kawaici da haƙuri da ke gare ta. Hajiya Atine ce kawai babu ruwanta, don ko asibiti bata je duba ta ba. Sai da ran Alhaji ya ɓaci ya shiga har ɗaki ya balbale ta, yana cewa wai Atine me kika ɗauki rayuwa ne da duniya? A ce ɗan uwanka musulmi kuma abokin zamanka a gidan aure yana cuta, sannu ta fatar baki ta gagara? Wani irin baƙin kishi ne wannan? Me Binta ta tsare miki da kike gaba irin wannan da ita, bayan ita kika shigo kika samu? To wallahi ba zan ɗauki irin wannan jahilcin ba. Tun wuri ki dawo hankalinki, ciwo kuma ya san ƙofar ɗakin kowa. Ya juya a fusace ya fice. Sai ta fara kukan munafunci, wai yana mata fatan cuta don ta ƙi zuwa ta duba matarsa wadda ta mallake shi, baya duban kowa sai ita da 'ya'yanta. To wallahi ita ba za ta yadda ba, idan ita waccan matacciyar zuciya gare ta, tana nufin Hajiya Aishatu, tana biye musu suna taimakonta saboda ɗanta ya fara zama wata tsiya, to ita ko duniya za su mallaka ba su isa ta bi su ba. To da suka dawo gida da ƙyar ta leƙo ɗaki ta yi wa Hajiya Binta sannu. Babu komai a zuciyarta ta amsa, domin Hajiya Binta ba ta da ƙullaci ko ta sanya tunanin wani a ranta. A lokacin Hajiya Binta ta warke garau kamar ba ta yi wani ciwo ba, don har Alhaji Aƙilu na cewa ko fita za a yi ta ita waje, Alhaji Suleiman da Kabir suka ce a'a. Hankalin kowa ya kwanta, ana ta tsokanarta saboda har wasiya ta ringa bayarwa tana roƙon gafara, tana ganin ba tashi za ta yi ba. To sai dai sati ɗaya tsakani ciwo ya sake tayan mata da tsakar dare. A daren suka wuce asibiti aka kwana a kanta. Ai kafin asuba Hajiya Binta ta ce gagarin ku nan, Allah ya karɓi kayansa. Tashin hankali, Kabir dai ya faɗi ya suma, Hajiya Aishatu ma somewa ta yi. Kai ranar sun ga tashin hankali, domin zuwan Na'ima ma da ta ga abin da ya faru, ita ma sahunsu ta bi, kamar ma mai aljanu ita. To hatta Usman kamar ruwan idonsa zai tsiyaye. Shi da Alhaji bayan sun farfado aka haɗa su da gawa suka dawo gida, inda suka ruɗe gidan da kuka cikin matuƙar tashin hankalin wannan gagarumin rashi. Hatta mai gidan kai da ka kalle shi kasan a firgice yake, kawai ƙarfin hali yake. Da kansa ya shirya matarsa yana hawaye, don Hajiya Aishatu na ɗaki zazzaɓi ya rufe ta, ya zauna ya tsura mata ido bayan gama haɗa ta.
Yana cewa, na yafe miki Binta duk abin da kika yi min cikin rashin sani. Ina miki fatan samun aljanna maɗaukakiya, biyayyar da kika yi min Ubangiji ya baki lada, ni kan baki min komai ba. Halinki na gari ya biki, Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi baƙoncinki, amu. Sai ya fashe da kuka.